Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, na kawo mana wata babbar wallet ne a duniya wanda ake ji da ita. Wannan wallet ne wanda kamar ita ma Trust Wallet take, wallet ne wanda take kusa da Trust Wallet, domin daga Trust Wallet a duniya sai wannan wallet ɗin, domin wannan wallet ne wanda take da users a duniya wanda sun kai kusan miliyan 10. A duk wata tana da active users wanda suke amfani da wannan wallet ɗin kai tsaye wajen yin transaction da amfani da ita, kusan mutane kusan miliyan 1 da wani abu. Wannan wallet ne wanda wallet daga Trust Wallet sai ita a duniya. Abin da ya sa na kawo mana wannan wallet ɗin, akwai wasu coin ɗin da ake samu kyauta through cikin wannan wallet ɗin, wanda shi kansa Trust Wallet bai da shi, domin shi kansa Trust Wallet ya losing ɗin wasu coin, alhalin kuma wannan wallet ɗin shi kuma yana da wa'annan coin ɗin. To wannan dalilin shi yasa na fara kawo mana wannan wallet ɗin domin mu yi amfani da ita, saboda mu receiving ɗin wasu free tokens da ake samu a cikin wannan wallet mai suna MetaMask. MetaMask babban wallet ne a duniya wanda ake ji da ita, domin zaka iya samun ta a kowane ƙasa kake, zaka iya amfani da shi. Kamar yadda ake amfani da Trust Wallet, haka ake amfani da shi, bai da wani bambanci. Wannan wallet ne wanda yake da matuƙar ƙarfi, domin daga Trust Wallet sai wannan wallet ne a duniya, wanda yake wallet ne inda based on community ne, domin wallet ne wanda yake based on smart chain, blockchain ne. Shi ma irin Trust Wallet ne, babu mai amfani, babu wanda zai ce maka mallakin sa ne wannan wallet din. To wannan wallet din shi yasa na kawo mana shi domin mu yi amfani da wannan wallet din. Kada ka yi missing din wannan wallet din, ka yi maza maza ka yi rijista ba tare ɓata lokaci ba. Kawai bari je nuna muku da za ku rijista wannan wallet din. Amma da Allah dan uwa, kada ka manta, an farkon zuwan ka wannan channel ne, ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna mini liking. Bari mu je mu fara bidiyon. Yau da zaran ka taɓa link ɗin, zai kawo ka cikin wannan website ɗin ne. Za ga gashi na an rubuta MetaMask, gashi na aka rubuta "A crypto wallet and gateway to blockchain apps." Ok, to kawai kai ba ruwanka, kawai abin da za ka yi shine za ka ga nan wurin inda aka rubuta "Download now". Kawai sai ka zo sai ka taba kansa inda aka rubuta "Download now". Daga nan zai nuna maka wasu option da yawa. Abin da za ka yi shine za ka ga nan wurin ya sa maka iOS da kuma Android. To idan wayanka iOS ne ko kuma wayanka Android ne, kawai sai ka zo ka zaɓa. In kuma wayanka iOS ne, ka zo ka zaɓa. To mu yanzu dama wayan already Android ne kuma yana kan Android ne. To kawai sai mu basa, sai mu yi ƙasa, ga nan wuri inda aka rubuta "Install". Kawai sai mu zo sai mu taɓa shi. Daga ka danna shi, zai directing ɗinka ne zuwa cikin Google Play Store ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi na ya kawo cikin Google Play Store ɗina. Daga nan ya kawo ni cikin Google Play Store. Ko kawai sai yanzu sai in danna install. Daga zaran ka danna install, ya fara jin, kawai sai ka jira shi sai ya gama downloading. Da zaran ya gama, gashi nan zai nuno maka inda a nan hannun daman ka za ga gashi nan an rubuta "Open". To kawai sai ka zo sai ka danna kan open din. Daga nan zai taking ɗinka ne direct zuwa cikin application ɗin. Kamar yadda kuka yanzu, gashi nan yayi ya fara yana loading. Gashi nan kun ga ya fara yana loading, yayi direct ɗin zuwa cikin application ɗin. Da zaran ya buɗe maka, to kawai kai abin da zaka yi kawai shine zaka yi ƙasa, ga nan inda aka rubuta "Get started". Kawai sai ka zo sai ka taba kansa. Daga ka taba kansa, gashi nan yau. Daga nan kuma abin da zai yi shine zai mai da screen recording din namun, ba zai bari yayi recording din wannan wurin ba, saboda wannan wallet din yana da tsaro sosai. Shi yasa yanzu kamar yadda kuka yanzu ya nuna duhun nan, to dole kawai a haka kawai za mu ƙarasa rijistan, sai iya an gama wurin wannan pressure din ne wannan duhun zai wuce da kuka ga yanzu ya nuna a cikin wayan nan yanzu haka. Ok, da zaran ya nuno maka, zaka zaɓi wannan na uku nan ne, sai ka zo ka zaka saka password ɗinka. Daga zaran ka saka password, ka ƙara maimaita shi, sannan sai ka danna next. Zai nuna maka password ɗinka ne, sai ka nemi paper da biro ka rubuta wannan password ɗin ɗaya bayan ɗaya da numban su, na ɗaya, na biyu, duka rubuta su. Daga ka je page ɗin gaba kuma zai nuna maka ka sake dawo masa da wannan nambobin. Da ka sake dawo masa da wannan nambobin, shikenan kawai. Daga nan zai ce maka ka saka fingerprint ɗinka na wayanka. Daga zaran ka saka fingerprint ɗin wayanka, ka yi fingerprint ɗin hannunka, daga nan kawai shikenan kawai, welcome to metamaskWallet.com.
Ok, wannan shine bayanan, saboda ba zai yiwu su nuna wannan abun ba. Nayi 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 da su su nuna min wannan, su bari mu yi recording din wannan wurin, yaƙi. To saboda gaskiya wallet yana da tsaro sosai, kamar yadda dai nan Trust Wallet yake, shi ma haka yake, domin wannan ya fi Trust Wallet ma tsaro. Ok, daga nan kawai shikenan, kawai mun shigo cikin wallet ɗin kamar yadda gashi nan. Daga nan an wuce wurin security, an wuce wurin komai. Daga nan zai nuna mana wurin wallet ɗin ne. Gashi nan, nan shine cikin wallet ɗin. Kawai sai ka yiwo ƙasa, sai ka zo ga nan wurin da aka saka, kawai sai ka zo ka danna "No thanks". Daga ka danna wurin "No thanks" ɗin nan, daga nan abu da zamu yi shine, ga nan wurin bayanai da kuke gani wannan, kamar yadda Trust Wallet dama haka yake. Nan wurin da kuka an rubuta wurin add token ɗin nan, a nan ne wurin da zamu shiga, ka je ka ɗauko dukkan wani token ɗin da kake so. Kamar yadda dai Trust Wallet yake, haka yake. Wannan kuma nan wurin shine wurin non fungible token, wato wannan shine wurin non fungible token. Can kuma sanne token ɗin nan kuma ƙasan nan, nan ne ake ɗauko wurin duk wani token ɗin da kake so. Kamar yadda na Trust Wallet yake, haka wannan wallet ɗin yake. Ok, wannan shine ƙarshen bidiyon mu da muka mana akan wannan wallet mai tsaro sosai ɗin, domin wannan wallet ɗin ma gaskiya ya fi Trust Wallet tsaro, domin su kwata ma ba sa bari a yi recording ɗin wurin yin registration ɗin saboda tsabar tsaron su kawai. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku danna mana liking.